أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 19 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da wannan zamani da muke ciki. Muna cikin wata mai albarka, watan Ramadan. Kun ga wato irin wannan lokaci a goman ƙarshe itikafi, za mu bi ƙarfi yau maganganunmu akan itikafi, saboda itikaf wato keɓancewa ne, mutum ya ware awowi ko mintuna ko kuma lokuta wanda zai gana da Ubangijinsa, zai kashe wayoyinsa, ba zai tafi ya je ya shiga masallaci ba zai yi chat, ko kuma ya je masallaci ya dinga soyayya. Itikafi, idan mutum ya shiga itikafi, wato duk abin da zai yi zai bari wannan personal, ya koma zai gana da Ubangijinsa Allah. Ba daidai ba ne mutum ya shiga itikafi ya je ya dinga harkokin kasuwa ko ya dinga harkoki na wani wato zamani ko kuma na wani abubuwan da yake so. Wannan ba daidai ba ne. Sharuɗan itikafi ana yin shi ga mutumin da ya san zai yi itikafi a masallaci wanda ake yin Juma'a. Idan za ka yi itikafi ka san cewa Juma'a zai same ka, to za ka yi amfani ka yi itikafi a cikin masallaci wanda ake sallar Juma'a, saboda Juma'a wato yana da mahimmanci a addinin Musulunci. Don haka har Allah maɗau sarki yake cewa:
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله، فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
To da Allah ya ce sai ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yadda Allah Allah ne, idza nudiya lis salati, in an kiraye ku ranar Juma'a, fas'au, ku amsa kira, ila zikrillahi, zuwa ga tuntuntuni ku tuna Ubangiji, wa dharul bai, wato ku bar saya da sayarwa. Zalikum, Allah ya ce haka nan, khairul lakum, shefi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kun sani. Wannan shine wato hutu da ake yi ma al'umma musulmai idan Juma'a dan wannan lokaci da mutum zai bari, to ya bari. To da wannan ne malamai suka ce idan mutum zai yi itikafi, to ana so ya yi itikafi in har zai kai mako guda, to ya yi shi a Juma'a a masallaci wanda ake sallar Juma'a. Kuma itikafi ana iya shiga, mata su shiga, maza su shiga. Amma a ƙa'ida mata mai miji bai yiwuwa ta je ta shiga itikafi, amma bazawara, a 'yan mata wannan za su yi. Kamar waɗansu wurare da aka ci gaba, akwai shashin masallaci gefe inda mata suke, akwai shashi inda maza suke. Kuma ana so ko da za a yi itikafi ya zama akwai bayan ɗaki na mata daban, bayan ɗaki na maza. Duk da akwai waɗansu wanda suke niyya su yi ɓata gari su ɓata ma musulmai suna.
إلا ما سعى.
Wa an laysa lil insani, sai dai aikin da ɗan adam ya aikata, illa wato sai aikin da ya aikata, illa ma sa'a, wato shine zai samu sakamakon shi, ba sakamakon laifin wani ba ya shafi wani. A'a, aikin da kika yi kankin shine zai same ki, aikin da wancan ta yi ita ce zai same ta. Sai dai fa abin da malamai suke cewa, idan kika ziga ta yi aikin da babu kyau, ko kuma kika kawo Wani mummunan abu kaman Annadur bin Haris, shi yake kawo goge ma ƙasar Larabawa. Akwai wani babban wanda Annabi sallallahu ya ce ya gan shi a cikin wuta, shi kuma shine ya kawo ma mutanen Makka gumaka, shine ya fara kawo ma mutanen Makka assignment ɗin gumaka. Don haka manzon Allah ya ce na gan shi a wuta. To da wannan ne aka gane cewa idan ka yi creating, ka ƙirƙiro zunubi ko kuma ka ƙirƙiro abun saɓo, to ko ka mutu za a dinga baka zunubi. Ka ƙirƙiro abun alkhairi, ko ka mutu za a baka lada. Ku ƙirƙiro abun alkhairi, ko kun mutu za a baku lada. Wanda ya ƙirƙiro abun da babu sharri a anguwa, to ko ya mutu in ana sharrin zai samu sharri. Da don haka shi yasa ba a so a karantar da to ko da Allah ke cewa wal baqiyatu salihatu, ai mutanen kirki ne.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Almalu wal banu, ya ce dukiya, wal banu da 'ya'ya, zinatul hayatud duniya ne, ado ne na rayuwar duniya. Wal baqiyatu salihatu khairu inda rabbika, aiki wanda suke matabbaciya, wanda in ka yi ka aje, wato ka kera ko ka yi shuka bishiya ko ka yi gada ko kuma ka gina 'ya'yanka a aikin alkhairi, cewa in kin mutu lokacin Ramadana a kawo abu kaza lokaci kaza a yi lokacin wannan naki ne, ko kuma ki yi waƙafi ki yi gida. Waɗansu ƙasashen mata gidaje suke yi manya-manya, dankara dankaran gida, sai su je sun yi waƙafi sun bayar. Almunkata fi safari, wanda guzurin shi ya ƙare ya zo ya kwana kaman otel ya kwana, amma ba a so a kawo mata a kawo wajen a zo a yi zina a wurin. A'a, mu mun ba da waƙafi ne. Haka waɗansu suke yi. In ka yi wannan za a baka lada bayan ko ka mutu. Amma kar mutum kamar yanzu ka gina ka shuka bishiya, da ka shuka bishiyar nan sai ka ce ma mutane kar kowa ya zauna ƙarƙashin bishiyar nan, na gina ne don a dinga yin caca a ƙarƙashin bishiyar. Ko ba a ƙauye wata rana zaka ga yanzu ma old school ma yanzu ma ba a yi, saboda abun ya zama a waya ake yi. Akwai dara, ai kun gane dara ko dara, ko a ɓata lokaci, ka ga mutum da azumi ya ɓata lokaci yana yin wot, wani abu da karta ne haka, wot, kun gane shigo? Ko kuma da azumi ka dinga yin karta, ko da azumi ka aje lido. Wata fa mai gidanta za ta ce so min lido, ba wani rudu kawai, ba ka jin ka ƙoshi, ba ki jin kin sha abu, ba ki jin kin ci abu, ba ki jin wani ɗan abu ne kawai zaka dinga kaɗawa a cikin roba, shaidan kawai yariya kwar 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 kwar, sai ka buga shi. Ka yawa malam ya ce har ana gasa. In an yi mata kishiyoyi guda biyu, mai gidan yana nan sai ce ku zo mu buga lido, ki gudu. Kuma duk wanda ya fahimci addini ba zai yi ba. Wannan lokuta da ɗan adam yake da shi, duk lokacin da ya wuce lokacin baya dawa, duk lokacin da ya wuce baya dawa. To me ya ɗan adam zai gane in lokaci ya wuce? In lokaci ya wuce ma ɗan adam me yayi? Asara. Shi yasa Allah yake cewa wal asr.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر.
Allah ya ce wal asri, Allah ya ce ina rantsuwa da karkatar zamani. Inna lil insana, lalle shi dan adam, lafi kusur, ya bar wannan lokaci ya wuce shi, lalle yayi hasara. Sai ya ce me?
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Illa alladhina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, suka aikata aiki nagari. Wa huwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baka yi aiki ba sai ta yadda Annabi Muhammad, ka yadda babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma baka yi aiki ba sai ta yadda Annabi Muhammad ya karantar. Shine wannan ma'anan amilu salihati, aiki na gari. Wata waso bil haqqi, sannan ka yi ma junan ku, ku yi ma junan ku wasiya da gaskiya.
Kar ku yadda ba gaskiya tsakaninku. In kin faɗi gaskiya yanzu ke za a zabar da ke duniyan nan sai da ƙarya. Saboda haka mutum ya zama mai ƙarya, amma kada abin nan. Kar ki yadda mutane su gane ki. Kuma idan mutum ya zama mai yin ƙarya, baya daga cikin adilai. Adilai. Saboda haka ana son adilai shine mutanen da aka san su, an saba da su, an zauna da su. Ba sa yin ƙarya, ba sa zama da ku su yi muku ƙarya. To in sun faɗi magana daga bakinku, daga bakinsu za ku ce eh, gaskiya wannan magana mun yadda. Ko a kallon wata, mutum biyu adilai wanda an san su ba sa ƙarya. Amma aka san papa girl ne, ana ji wance ne ta faɗa, ca wance kai rabu da ita da Allah, wannan maganan ta shirme. Akwai ko tsohuwa ne fa, in ta saba ƙarya, nan an ce a waye ta faɗa? Baba na toki. Oh, baba na toki ƙarya ce, maƙaryaciyar tsohuwa ne. Kun gane? Amma a ce wace ce ta faɗa, a ce wance, a wance wannan gaskiya ne ta faɗa. To wannan shine ake son mutum ya zama koyaushe. An ce yasbutu bi kamali sha'ban aw bi ru'yatil adilain. Adilain su ne irin waɗannan sifofi da nake siffantawa, ba wai sai a maza ba, ba wai sai a mata ba, ba wai sai a wani ƙasa ba, ba wai sai a ƙasar Larabawa ba, ba wai sai a ƙasar Indiyawa ba ko ƙasar waɗansu. A ko baƙaƙen fata ne, in mutum aka same shi da wannan siffa ya zama daga cikin mutane adalai.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ku wayanda kuka yarda da Allah, wato ku zama tare da masu gaskiya. Wannan gaskiya ɗin nan yana shirye da mutum zuwa ga hanya. Saboda haka kada ku yarda kuna yin wannan. Wata waso bil haqqi, wata waso bis sabri. Kuma a yi ma juna haƙuri. Haƙuri wannan shine Asabar. An ambace shi a cikin Alƙur'ani, ayoyi ya kai 80 da wani abu, ya kai da shida. Asabar sai dai ya zo da sigogi ne na daban-daban daban. To don haka a addinin Musulunci ana son mutum in zai zama adili wannan, to ya zama irin wannan, ya zama mai ta zama mai gaskiya, ta zama mai faɗan gaskiya. Kar ki damu maƙwabta, kar ki yadda ki dinga ma maƙwabtanki ƙarya. Maƙwabtanki mutanen kirki ne, ki ɗauke su nagari ne. Kuma babu laifi ko da mai gidanki baya samu ya zauna, to ke ki zama kina kunninki na maƙwabta. Idan an samu wani rashi ko wani damuwa, ki buga mishi waya. Yanzu da zamani, yanzu in shekara 50 baya, inda za ka zo ka gaya ma, ko shekara 100 baya, a ce ko shekara 200 wanda suka rayu baya, inda za ka gaya ma mutanen da suka shekara 200 baya, ka gaya musu akwai abin da za a riƙe ana magana da mutane daga America, daga India, daga za su ce ƙarya ne, tsafi ne. Za su ce ƙarya ne. Shi yasa lokacin da aka yi agogo, ana yin agogo, wani malami ya ce haram ne ya ɗaura shi. Kwakwalwan shi ya yi zafi, ya wuce iliminsa. Akwai mutanen da da lokacin da mota ya fito ma suna ganin hawan mota ma ba kyau. To wani ma yanzu ma shi yana kallo ma mace ma ta je makaranta ma ta yi karatu ma yana ga haram ne. Amma ya yarda ta je gidan kare gadon bono. Tana ana buga mata, ana mata karye gadon bono, karye gadon bono, gan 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 gan. Ya yarda ana yin wannan yayi dariya yayi farin ciki, amma wannan karatun Qur'ani. To in gulma ne za ta koya a makaranta, lokacin da muke arama yake jan baki ne za ta yi gulma? To da wa za ta yi gulma? Ba daidai ba ne. Saboda haka komin yaya ta zo makarantar ya fi ba ta zo makaranta ba. Wanda in mutum mai gulma ne, ko ba a makarantar ba zai yi gulma, ko ba a makarantar islamiyyan zai zo ba, ko a wani wuri ne zai yi gulman, zai yi gulman. Idan mutum mutumin kirki ne, ko a ina yake, ko an sa shi a cikin dandazon masu gulma, sakata yake sama bakin shi. Wannan shine nau'o'i wato na musulman kirki. Wannan shine nau'uka wato na mata, wato mar'atu saliha, mata na gari. Amma ba daidai ba ne. Wata waso bil haqqi, ku yi ma junanku wasiya da gaskiya. Wata waso bi sabr, ku yi ma junanku wasiya da yin haƙuri. Idan ta zo ta tallata miki, ni fa a gidan nan, gidan auren da nake nan, yanzu ni ban da komai, ko firish ban da shi, gashi yanzu a wahala nake, kuma mijin nan baya bani komai. Wata waso bil haqqi, gaya mata gaskiya.
In ta ce za ta tsakuri kuɗin miji, ki ce a ba a haka. Wahala iyaye kakanai da wanda suka zauna aikatau ma suka yi, ‘ya'yansu ba su yi albarka ba. Waɗansu su suka suke yi, waɗansu roro suke yi, roro. Duk waɗansu wanda kake ganin su a cikin birnin nan suna fantamawa da manya-manyan gidaje da jin daɗi, in suka baka tarihin kakanninsu sai kaji sun yi wannan sana'a, sun yi wannan, ko su suka ko daka ko niƙa, ko sai ka gansu. Amma wahala baya kisa. Don haka ku mata ku yi haƙuri, ku zauna a gidajen mazajenku, ku zauna da su da gaskiya, kar ku zauna da su da ƙarya. Ku zauna da su da haƙuri, kar ku zauna da su wato da yaudara. Saboda abin da ya sa wannan lokaci da ake ciki, idan mutum mace bata hankali ta mai da hankalinta ba, ta kalli addini, amma ta ce za ta kalli zamanin da ake cikin nan, ka shiga za ka shiga zamani, wahala za ka sha. Ka ce kai za ka mai da kanka a rayuwa sutura, kowane kaya sai ka saya ka saka, ka ɗora ma kanka wahala. Saboda kaya ba ƙarewa yake yi ba, kaya Holland ba ƙarewa yake ba, kowane wata suna buga shi. Sai dai in baka sani ba, in sun buga wannan wata, wanda za su buga wani wata, yanzu ana March za a sake sabo. In an je daga March sai me? Sai April ko? To in an je April za a buga sabo. To na March din ba zai kai na April kuɗi ba. Kun gane ko? Haka nan haka nan ake bugawa kowane shekara. In shekara ya yi, a tarkata shi ga masu abun nan wadata su yi gwanjon shi. In gadaran moto ne kake cewa za ka sa gasa, su kamfanoni kasuwanci suke yi, koyaushe suna kera mota kowane shekara. In kamfani ma ba ta yi, mutuwa take yi. Haka waya, bari in dawo kan waya. Waya wannan iPhone ɗin, ba ma iPhone ba, Tecno, abun nan Tecno, Nokia, Samsung, belle su iPhone ɗin, kowane waya yana ƙoƙari ya yi abu sabo ne. To in ka zauna a wannan gasan, lokaci na tafiya, baki tsaya kin yi aikin alkhairi ba. A'a, wato in kina so ki yi gasa, ga yadda ake yin gasa a musulunci. Gasanki shine yadda za ki yi wannan shekaran, yaya ibada na yayi, yaya nake bin sallah, shin azahar la'asar ina samu a masallaci? Shin a wannan tunda na samu azahar da la'asar, bari in upgrading, bari in ƙara zaƙi dantse, sai in ce to wannan shekarar, wancan shekarar Ramadana na samu jami'i, na samu azahar la'asar, kuma na ɗan samu kuskuren da na ɗan samu, ban gama, ba na gama abinci da wuri. To ta ina zan gyara don mai gida ya ji daɗi? Sai ki gyara ta wajen, sai ki samu kin samu salloli ga mai gidanki, kin gama azumi lafiya da shi. Wannan shine nasara kenan. Abu nasara na uku, abin da zaki duba, ta ina ne kike samun matsaloli a wancan shekaran? In an fita Ramadana, a ina kike samun matsaloli a zamantakewanki da mai gidanki? Ina kike samun matsaloli? Eh, mai gidana yana da saurin fushi. To mai saurin fushi, yaya ake zama da shi? Mai fara'a, yaya ake zama da shi? Mai haɗe magana, akwai mazan da in an musu abu za su haɗe, su daure, su cije shi a cikin zuciyarsu. Akwai mazan da kana yi mishi zai miki. Akwai namijin da zai yi haƙuri sai wani lokaci ya gaya miki. To duka waɗannan mata yana da kyau ku san irin wannan. In mijinki ana mishi, kina mishi abu yana faɗa miki, to lokacin da kike yi, kika yi abu, in zai faɗan, sama bakinki shiru. Kalmar da za ki yi, akwai shirun da in kin yi wani tunzura miji ake yi. Zai ce, "Oh, ina ta magana kin mai da ni mahaukaciya, kin mai da ni mahaukaci, ina ta magana ina ta surutu, wato kin mai da ni mahaukaci." A'a, ba magana za ki yi ba. Kalmomin da za ki faɗa lokacin da ya hasala, abin da za ki ce in yayi magana, ki ce, "Do Allah kai haƙuri." Kuma kar ki ce, "Na da Allah haba, na baka haƙuri, na baka haƙuri, ka ki gaji, ina ta na to ka je ka yi duk abin da za ka yi." Wannan in kika yi haka ba tarbiyya ba ne, kuma ba ɗabi'u ba ne masu kyawu. Saboda haka mata, waɗannan su ne addini, mu'amala. Wanda ya ce a yi sallah, wanda ya ce a yi azumi, Wanda ya ce a yi aikin haji, wanda ya ce a yi sadaka, a yi zakka, wanda ya ce a kyautata sadar da zumunta, shine ya ce a yi zaman aure lafiya. Wanda ta bakin shi muka ji fila da suka riƙe addinin musulunci, wannan wanda muka ji ta bakinsa shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce buniyal islam ala kams, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa aqimu salata wa ita'u zakata wa sawmu Ramadan wa hajjul bait man istata ilaihi sabila kenan. Wanda ya faɗi wannan shine ya ce a yi zaman aure ɗin. Har in ki yadda da waɗannan shika-shikan musulunci, ki yadda manzan Allah ne ya faɗa, to shine ya faɗa ku yi ma mazajen ku biyayya, ku zauna da mazan ku lafiya. Ba wai ko ba za ki iya faɗa ba, ba wai ko ba za ki iya yin fushi ba. Wata gidansu ya fi gidan mijin wadata. Wata gidansu abin da take ci a gidansu, tana cin nama, tana cin abun nan, wato one week, sati guda tana cin nama a kowane sati, a kowane rana ta ci Asabar, Ladi, Litini, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Ba Asabar ya dawo ba? Wata duk kowane rana a gidansu tana cin nama iri-iri, abinci kala-kala. To gashi ta zo ta yi aure, da ta yi aure kuma ta samu cin yau daban da ƙyar a haɗa mata da garin kwaki. Ba a yin haka. In kin zo gidan aure, a'a, abin da kika samu rufe bakinki za ki yi, ki yi hamdala, wani ma bai samu ba. Kar a kawo ki ce wa ni garin kwaki, ba na cin garin kwaki. In akwai mata masu gulma, kar ki fito da garin kwakin a idonsu. Ko da tsautsayi suna zuwa suka ga garin kwaki, a'a, wance kuma yanzu an koma shan garin kwaki, ta ce la wallahi sha'awa ne jiya, sha'awa ne, nace wallahi a auno mini, nace a auno mini. Kusan bakin mutum da kwaɗayi. Wallahi haka kawai naji ina sha'awan garin kwakin. Ni garin kwakin ma na auno shi, kin faci kin ki miya da kin ci, kin ji komai. Ni ba garin kwakin ma da na aika aka kawo ma, kin ga garin kwakin ma ban ma samu miyan da zan hada da shi ba, saboda na yi tunani zan yi da egusi, zan yi amfani da miyan ogbono, zan yi amfani da miyan kaza. Kin gama ni crayfish din ma ban ma samu ba, ko kuma a gandan ma ban ma samu ba. Sai ki basar da magana. Haka ake yi da masu gulma. Ita a baraɗi layi layi, leƙa gida hantsi, saboda tsaban ta ƙware gujen gulma da zazzafe bata gaida mai gidanta ba, ma za ta je gidajen mutane wata na gaisuwa. Tsaban ta ƙware gujen gulma. Ga mai gidanta ba bata gaishe shi ba, wai ita dole ita mai kirki. Wai ga miki wannan wani kirki kika yi? Tattalla miki mari mala'iku za su yi. Ga mai gidanki wanda yake wajibi shine ki gaishe shi, ba ki gaishe shi ba. Akwai matan da ba sa gaisawa da mazajensu, ba ruwansu. In an tashi madadin in ta gaishe, a ya ina za ka je, shikenan abin za ta gaya ma mai gidan. Yau kuma ba, ko kuma in ta ga dama ma tana bacci zai fita. Matan zaɓe rakawa suke yi, shine mar'atu saliha, mata na gari. Za ki fita ne ki je ki raka. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana itikafi, in ya shiga masallacin shi na, tunda ku kuna zuwa kuna gani a TV, da wanda suka je da wanda suke gani a TV, a masallacin za ku ga gidan Nana Aisha a jikin masallacin. Tun da haka yake, ba wai masallacin yana cikin, ba gidan yana cikin masallaci ba ne. Kun gane? Yanzu ne ya girma ya zama yana haraban masallaci gaba ɗaya. Idan sahu ya cika za ku ga har gaban gidan, gefen gidan, ko ta ina. A masallacin ta gefe in ka duba za ka ga Babul Jibril, inda Jibril yake biyowa ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi Jibril yana rikida, in ya ga dama ya rikida ya zama da fiffikensa blue blue, kore kore, jaja jaja, maroon maroon, wani kala, duk inda ya ga dama fiffiken din yana rikida yana zama kala kala kala, kuma 600 fiffiken shi Jibril. Saboda haka to ƙofar da yake shiga an rubuta Babul Jibril, an rubuta shi. Saboda haka shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to idan ya tashi zai shiga masallaci akwai ƙofa, yana shiga cikin masallaci In ya shiga cikin masallaci yana itikafi, to idan yana so ya ji sanyi a kansa, kun san Madina ana sanyi, Madina ana zafi, kuma sahara ce. To ran da yake so ya ji sanyi haka, sai ya fito, sai ya miƙa kansa haka ma ta abun nan, ta ƙofan. In ya miƙa, matarsa na Aisha sai ta wanke masa kai. In ta wanke kuma ta shafa mishi man zaitun, ta shafa mishi, ta gyara mishi. Kaga ya nuna kenan mace ko da kin tsefe kanki, tsaftan da zaki ɗauka fiƙiyo a nan, in kin tsafta, in kin tsefe kanki, ki samu mai ki shafa a kanki, saboda gashin ki zai daina tukuikuyewa kamar gidan tsuntsu. In kin tace kanki sai ki shafa mai, za ki ga gashin din ya kwanta. Musamman man zaitun ma, za ki ga gashin ya yi lip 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 ya kwanta. Sai ki shafa shi. To in kin shafa shi, su kuma lokacin su ba sa algos. Ko yanzu akwai bayin Allah da ba sa algos. To lokacin original mai ne. Inda zaka gane ba sa algos, Ibnu Sirin, jaba ko bera, yana da drum drum wanda kuke ji ake cewa ganga, gangan mai, gangan fetur, gangan crude oil. To da mai din ana sakawa ne a cikin itace, sai a fafe itace. Idan an fafe itace sai a yi shi kamar turmi, kun gane? To idan an yi shi kamar turmi, a ciki ake tara mai, sai a ajiye su da yawa. To idan ya ajiye a warehouse ko store ɗinsa, da ya ajiye, manajan da yake kula da man, shi Ibn Sirin ɗin, manajan da yake kula da mai ɗin, wato yana sai da dealer ne na man zaitun, habbatu sauda. To sai ɓera ya shiga ciki. To shi manajan sai zo ya gaya masa, amma ya cire ɓeran. Manajan sai ya ce masa, ai ɓera ya shiga cikin, ko jaɓa ya shiga cikin wannan mai ɗin, amma ya mutu. Ya ce ina ɓeran yake? Ya ce, ai ranka daɗe, na cire ɓeran, akar makallahu, na cire ɓeran na yadda shi. Ya ce, to a wani drum ne, ma'ana a wani ganga ne wanda mai ɗin ya ɓer? Ya ce, wallahi ni kaga harkoki ya sa ma na manta, ni ya zo laban ma san a ta wani wuri ba ne. Ya ce, to a tuntsurar da mai ɗin, saboda su ba sa yin algus. Ya ce duka mun a ture, saboda kar a zo a bari ba a san wanne ne ba ya sa poison a ciki. Aka dinga tultular da mai. Dalilin haka sanda ya yi asara ƙarshen shi ma, waɗansu suna cewa ma wato sanda ya shiga prison akan wannan asaran da ya yi. Wasu kuma suka ce a'a, ba prison ya shiga ba, dalilin karyewansa arziki dilan mai gaba ɗaya tun da man. Ya ce da ya bari a ɗauki a ɓeran nan inda ta shiga tana da poison, wani ya je ya sha ya yi miya da mai ɗin, ya je mai ɗin ya je ya shiga cikinsa ya zama poison, ko sanadiyansa ya mutu mutumin, bai san me zai gaya wa Allah ba. Kuma man da ya tunturar a masu tarihi ya kusan na ya kai na 1 biliyan naira. Wa zai yi wannan? Ina mata masu tuka tuwo, yawun bakin su ma ya subule a cikin wata Allah. Wata idan tana tuka tuwo, zufa za ka ga zuba ya zo kazama ne. In ta yi hakan nan za ta katse haka, sai ka ga zufan kuma ya shiga cikin abin. To yanzu tsakanin da Allah, tambaya, yanzu kina cikin gyara miya, miyan din yayi kamshi, garin hakan nan yawo ya zuba a cikin miyan, za ki gaya ma mutane yawo ba haka za ki garwaya ki shiru ki kawo ba? Waye za ta cire wannan miyan ta ce ko ta ce duk cikin ku babu wanda zan ba wa miya, sai ta ajiye a ɗakin da ita ta dinga cin miyan da yawun ta ya sauka? Ko guminta ana daka sakwara, kep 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 kep, sai kawai zuba zubanta yana zuba ya zuba a cikin sakwaran. Dan Allah, assignment, ai ba kowace ce za ta zo ta ce wannan sakwaran yau wannan ni ne zan ci ni kadai, bari in dafa in sake daka muku wani sakwara. Ba kowa zai iya wannan ba. Duk kaga wannan nau'i ne ana so abin da za ka yi ka kiyaye. Idan wani abun da ya zama babu kyau wanda kai ba za ka iya so ba, to ko mutum ya gani ko bai gani ba, bawan Allah sai ka yi mishi. Ko mata, abin da yasa nake gaya muku haka, in za ku yi girki ku ɗaure kawunanku, ko ba ku saka babban hijabi ba saboda gudun wuta, Kare kama hijabi. Ba ranar ina wa'azi na ce mata ku daina saka babban hijabi a wajen girki, kuna girki, in dai ba maza ba kowa a cikin gidan, in dai gidanku ne na aure ba ku yi ba. Insha ma Allahu, sanda wata ta gaya mini cewa, ta gaya mini ta ce, "Malam, wallahi magana da ka faɗa, na zo da hijabi na nylon, ina zuwa zan wuce ta kusa da gas, wallahi sai kawai hijabin ya kama da wuta." Ta yi sa'a amma ta kashe. Ta faɗa idan gidan ba kowa, ni abin da nake magana. Amma in gidan akwai irin masu shiga kala kalan mutane, to wanda suke zauna da hijabinki. Amma in gidan gidanki ne, irin sabbin 'yan matan nan ne, kun gane, wanda kansu suna jin yes, su ma yes, su ma sun zama big girl. To wannan irin wannan, in dai suna jin kansu da hayaki hayaki, to wannan in za a yi a hankali a kiyaye. Ana so in za ki dafa abu, ki dafa shi da tsafta. Sai abu na gaba, idan ana itikafi, ga wanda suka samu hali, ku aika ma mutane abinci, ku aika musu abinci. Abincin nan ya rataya in ma to lokacin da wani ya ce baya so tuwo miyan kuka, lokacin wani kuma shi tuwo miyan kuka yake so. Kar ki damu da cewa wai a'a, ni yanzu ban yi jollof ba, ko kuma ban da white rice da stew, ai menene menene. A'a, miyan kuɓewanki mai daɗi, ko ki miyan kukanki mai daɗi, ko ki miyan karkashinki mai daɗi, ko ki miyan ayoyo mai daɗi, ko miyan lalo mai daɗi. Waɗansu ba su san lalo ba ko? Ko miyan gasaya mai daɗi, ko miyan obu mai daɗi, ko miyan egusi, ko miyan alayyaho, ko miyan yakuwa. Duk mutane suna amfani da shi. Ni duk waɗannan miyan ina ci. Ban san aran ba, shi ina ga shi ɗan gaye ne, kila baya cin irin waɗannan miya.
Ina ci.
Allah ya saka masa da alheri. Saboda haka mata mai sauƙin kula, mai sauƙin mu'amala a gida, ita ce wanda kowane irin abu tana ci. Ku daina ɗaura ma mazajen ku. In akwai wadata, ki ce ga abin da kike so, ga abin da kike so. Amma in ba wadata, duk abin da miji ya kawo, masha Allah, kada ki yadda akan wannan a ji aurenki zai mutu wai don yana kawo miki abinci. Akwai matan da in fa tana cin gobe masara, jibi masara, wallahi masardi ɗo heƴiyam, wallahi mi somi be masardi ɗo, min kam mi yiɗa masardi, min kam mi somi be nyamdu ɗo, min kam kaza kaza. Wato abin da nake faɗa da Fulatanci, wato ita masaran nan ya ishe ta, ita kullum kawai ita masara, masara, masara. A'a, wani yana neman masaran bai samu ba. Yanzu wani yana ji, kina jin duniya baki da ko sisi, to wani so yake shigo duniyan ma ya zauna lafiya. Ke in kina tunanin haka, wani shi yana so ya zama bai da ko sisin amma ya zama yana da lafiya. Haka duniya ta gada. Ke kuma ga lafiyan, amma wai masara ne ya ishe ki kullum da kullum kina gunaguni ma mai gida. Akan abinci kike faɗa da mai gida.
لينفق ذو سعة من سعته.
To.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Gaskiya ne.
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Liyunfiq, Allah ya ce ku ciyar, zu sa'atin min sa'ati, gwargwadon samun iko. Miji idan ai bai samu abu ba, garin kwakin ma yanzu sai wani da wani. Wallahi ku ba ku san wahalan da ake yi ba, kuna zaune a gida. Shi yasa da wahalan gaske ne in ba ƙazaman mata ba, da wuya kaga kafanta da faso, sai ƙazama. Saboda me yasa? Saboda ba su san wahalan da ake yi ba. In kuna kallo wata macen ta tafi ba, ta je ta ɗauko ruwa a kanta, haka kuma ita za ta zo bayan ta ajiye ta sake nemo itace da za a dafa abinci. Bayan ta je ta nemo itace wanda za a dafa abinci, kuma za ta zo ta hura wuta ta yi abincin, kuma ta dafa a sauke a ci abincin. Kuma musulma ne. Bellantana ki ce, "A'a, wannan ba musulmai ba." Wallahi ƙaryanki. To wani ma ba musulman ba ne, Wani itacen da wanda ba musulma ba, wata tsohuwa in ta ɗauki wani damin itace, wallahi in an ɗora miki sai kin kai kwana 7 bayan kina ciwo da wuyanki. Itace na za ta ɗauka gari guda, ta sa wani sanda a hannunta kuma tana tokarawa tana tafiya. Ku dinga tafiya a hanya, a hanyoyi kuna tafiya, ku dinga dubawa, ku yi yawo a bayan ƙasa, yana ƙara ilimi. Ke na ɗaya, wata ma in ta yi abun wahala shine ta ɗibo ruwa. To don kin ɗibo ruwa, ‘yan mata da suke ɗibo ruwa gashi na a tarihi ya nuna har da ƙafa suke jan ruwa, ana jan ruwa. Wata ma in kin ganta ta fi ki kyau.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون. ووجد من دونهم امرأتين تزودان.
Kala.
قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Allah ya ce ga waɗansu mata guda biyu, waɗannan mata Annabi Musa ya same su a ina? A ƙasar Madayana. A ina? A wajen mashaya. Mashayan mai mashayan dabbobi, ba mashaya na giya ba, ruwa. Ya tambaye su, me yasa kuka zauna a gefe kuma kuna kakange dabbobinku? Saboda dabbobin suna jin ƙamshin ruwa. Me yasa? Saboda in kana tafiya a jeji, in kana neman ruwa baka samu ruwa ba, to in ka kalli sama, in duk inda kaga tsuntsaye suna yawan kewayawa a sama, ƙasan akwai ruwa. Nemi hanyar da zaka bi ka je wajen, zaka samu ruwa a wajen. Saboda haka ya ce ma katabukum, menene yasa kuke kakkange dabbobinku kuke zaune? Kuma yanzu babanku ba zai turo ya zo ya yi da kanshi ba, ko ya turo wani namiji ya zo ya yi? Suka ce babanmu ba zai iya, babu wani yaro ma'aikaci, mu ne 'yan mata da muke aiki kuma mu muke kiwo. Saboda haka babanmu ya tsufa, muna tausayin babanmu. Haka matan kirki suke, su tura 'ya'ya, kar a koya ma 'ya'ya rashin mutunci. Idan akwai wancan kishiya da wancan kishiya, sai ta ce ma wannan 'ya, kina cutar da kanki ne baki sani ba. Sai ta ce mata, kar ki je ki aiki. Me ya ce miki? Ya ce in je gidan wato kishiyar ɗayan kenan, in je in yi aiki. In kin je ki zauna ki dinga yi kamar kina aiki. Haka waɗansu mata ba saboda rashin mutunci, na san babu a Najeriya, sai su ce musu, sai su ce ma matan, sai su ce ma 'yar su ɗin, ki je ki yi kamar zaki, kamar kina aikin, ki dinga yi kawai kina yi kina basarwa. Akwai matan da na san babu a Najeriya, sai su tura 'ya'yansu. In sun tura 'ya'yansu sai su ce jiki gidan kishiyar nan ku gani me suke yi, ku kawo mana labari. Ai ke ki shiga bala'i kenan, a dinga kawo miki labari mai zafi. Ai idan kina da mai hankali ne ke, ko mai gidanki ne aka ɓace shi, ba kawo mishi labarin zaki yi ba, ki yi depending nashi tukuna, ki tare, sai kin tare. In labari wata rana ya zo labari, sai ki ce, ah, mai gida, ai baka san abin da ya faru ba wani rana, sati 2 ko wata da ya wuce, ai kaza kaza kaza, amma ka ji yadda na yi, ka ji yadda na yi, sai ji daɗi ya ƙara sanki. Namiji da kuke gani baya son mai gulma, mai kawo gulma, domin in yana ana kawo gulman duka shi ya aje matan. Haka kuma idan kika yadda ke kina da kishiya, kina tura 'ya'yanki, je ku gidan, ku je ku ga mai ta ci da safe. In aka samu mai kirsa, in ta ga dama, billahi lazim, da safe yaran sun zo, tana da tsirenta, balle kilishi. Kun san kilishi yana iya wata ɗaya ko? In ta ga dama wallahi sai ta sayi kilishinta, ta je anguwa, wallahi ta sayi kilishinta na 2000. Idan ta sayi kilishinta na 2000, ta samu irin takardar simintin nan, ko takarda ko leda, ta samu, sai ta dan fito da ledan nan, ta dan aje farin leda ma za ta aje, sai ta dan karya kilishin din, sai ta dan karya su uku ko huɗu haka, sai ta bar su. In ta ga dama ma za ta sa kilishin a leda, yaran sun zo, sai ta turo shara fa fa, sai ta ce, kai, ina kake? ‘Ya'yan kishiyantan kenan, ba an turo su gulma ba, to za su gane kuskuren su. Kai, ina kake? Ya ce zo, Ɗauko min wannan leda ka adana mini shi a abun nan. Sai ya je ya ɗauka, ka duba ka gani mene ka adana, ko na babanka ne ko nawa ne ma ban ma sani ba, duba min ka gani. Sai ya duba yaron, sai ce mama, ce kilishi ne. A la, jiya ma ya kawo kilishin na manta ban abun nan ba, ni na ci har na ƙoshi na bari, kana so ne? Sai ya ce eh. Ya ce to je ka je ka dan ma kannenka, kai ma ka je ka ci ka dan ma kannenka. Yana fita da wannan kilishin bala'i za a haɗa. Ita tana so ta ji gulma, waye baka kilishi? Na je ne abun nan, antina ne ko kuma wance ne ta je ta bani kilishi. Kilishi? Eh. Tana cin daɗi, wato ita wanda ba ta ci ba ta san kilishin nan sati 2 yana aje. To wannan kuma daga nan sai ta haka da bakin ta, assalamu alaikum, ya zo kila shi ya zo da fara'a ma zai faɗa assalamu alaikum. Sai da jaga mai ɗan imani ɗin ma sai ta ce ka dawo ne? Ke baki san hawa ba, baki san sauka ba, baki san kirza ba, baki san tukku ba. Manzon Allah ya ce ka san sharri ba don ka yi sharri ba, in sharri ya zo ka kauce ma sharri. A wannan in aka yi wasa wallahi auren ki sai ya mutu. Yana zuwa gidan wancan kuma, yana zuwa gidan wancan tana ganin shi, kan ganin ke kin bata mishi rai ko? Ku ba ni amsa da kanku, ku ba da wannan amsa. Yana fita daga wannan gidan ya je gidan wancan kuma yana leƙa, ta ce a'a sanda zuwa, a'a ya gaji ka dawo, ya aiki, ya abin da me za ka ci, ko akwai abin da kake so in maka? A'a sanda zuwa, sanda zuwa, dama wallahi ina son baka labari, ai baka sani ba, ai wallahi ɗazu na buga waya mama ta ce a gaishe ka, baba ma na buga ya ce a gaishe ka, ya ce ya ji wai abin da ya faru da kairan nan, ya ce dan Allah sana so dama za zo su gaishe ka, amma saboda harkokin mota tsada kaza kaza, ya ce dai dan Allah isar maka da gaisuwa. Sannu ta ce kai amma kai wallahi ai kaza, ta dinga taba shi, ta yi mishi wannan, ta yi mishi kwainene, jikinta da sauri sauri ta ɗauko abu tana gudu. Dan Allah da wancan da ya je mai ta tsumbura baki kaman
Tip ɗin mota.
Da wannan dan Allah wane ne zaka fi so? Ku bani amsa. Eh? To kun ga mata inda ake kada ku kenan. Akwai wata ita wai da bala'i za a yi, wai ita dole wallahi kai wuta za ka shiga sai ka tashi da paralyze. Wallahi ƙarya ne, ba wani paralyze da zai tashi da shi. Wallahi in ana wa'azi, musamman ma in aka zo ana wa'azi, mata masu tauye ma maza. Kaga kun ga laifin ta ba, amma in ana wa'azi mata masu tauye ma mata haƙi, da ta ji irin wannan ta ce yawwa eh matsiyata, shaidanu, azzalumai masu ɗaukan kwana su je su kai ma wata kwanan mu.
Maza masu
Ita fatawa mai zafi take nema. Zuciya da fiska da ido, kai ko bako ne kuka yi bako, gidan da ya zo ya ga an sake mishi fiska, gidan ne yake ƙara kwanaki, ko ba gaba ne? To in namiji ya yi niyya, wallahi wani namijin, to abin da nake so in gaya muku, wani namijin, kuna gane maganan? Wani namijin shi ba a yadda ta yi ɗin nan ba zai taɓa wani, in ta mishi wannan ba kowane namiji ba ne zai shanye, sai ya ce oke na zo kin yi, sai ji baya so ya zo gidanki. Sai ta ga wancan kuma idan ta zo ran da ta yi kuskure ta shiga wancan gidan, tun da gidan kishiyarta ne ba ta je ba, sai ta je ta yi sa'a ta shiga gidan kishiyan, sai ta samu kacibin ranan tana hura turaren wuta na itace, yar Maidugurin nan, turaren itacen nan, wannan kishiyar tana dan sa ma gidanta ya kamshi, tana dan hurawa, tana, sai ta ce yawwa na gano sirrin. Ashe hayaki take yi, haba ta ɗauke miji hankali. Da bala'i ne za ku ce wa miji ya soku da bala'i? Ai abun da hankali bai bayar ba, masifa baya bayarwa ya ko mata. To mata ku gane waɗannan fomuloli ɗin. Wa ita dole ita Allah Allah take bukatanta, bukatanta Allah Allah take yi, ta ji ina ne miji da yake baya adalci. Har idan ta ji malami ma mai wanda baya adalci, to in sha ma Allahu shine za ta je ta samu a tura mata a memory ɗinta. Sai ta in ta ga dama sai ta ɗaura wayan Tunda mai gidan tana so wa'azi, an yi wa'azi, an ragargaje maza, an ragargaje wanda ba sa. Ita ba ta kallon wannan dirai da take ma mai gida, da fushi da take ma mai gida, da ɗabi'un da take ma mai gida munana, ba ta kallo. Idon ta ya rufe, shaidan ya rufe mata ido. Ita kawai abin da take kallo a koyaushe kawai maza ba su da adalci. To irin waɗannan matan in aka gamu da su a social media, su ne suke tsine ma maza. Akwai wata ma wanda kanta ya yi zafi ma ta ce duk maza tsinannu ne, to har da babanta. Eh, har da babanta mana, baki istina'i ba. Ya kamata in zaki tsine ma maza duka, ki ce ma maza duka kaza, sai ki ce banda babana, banda kakana, banda kawuna, banda baffana, banda wana, banda jijina, banda waye waye, duka sai ka irga. Amma in kika ki, kamar mutum ne mai kuɗi yanzu ya ce talakawan banza, talakawan matsiyatan mutane, to ya zaga har da iyayensa, saboda a zuri'insa bai zai ce wai duka masu kuɗi ba ne. Idan mai kuɗi ya ce ma mutane talakawa matsiyata kaza kaza, ya zaga, to ya zaga har da danginsa. Idan malami ya zo ya yi zagi ya ce ma mutane duka jahilan banza, jahilan, bai cire ba, to ya zaga har da baban shi. In baban shi ba malami ba ne, ya zaga baban shi. In kuma baban shi malami ne, ya zagi kakan shi wanda ya haifi jatumarsa. In ba malami ba ne, kaga ya zage shi. In ba a yi wannan ba, ya zagi babbansa wanda wan baban ko kanin baban, kila ba malami ba ne, kaga ya zage shi, zagi ya dawo gida. Don haka mata masu cewa in kanta yi zafi zata ce duk maza tsinannu ne. Mai ɗan imanin a ciki kuma yadda rana, a'a, ke ba za a ce maza tsinannu ba, ai maza. To ke ma ke ƙawatan ma har da mijinki tsinanne ne, ta tsine shi tuntuni. Eh mana, kina zaune ta ce maza tsinannu, kin yi dariya, to mijinki ma tsinanne ne har da shi. In ta ce maza tsinannu, ki ce "A, ni ban da mijina, mijina muna soyayya, muna komai, ni mijina Allah ya masa albarka." In ba haka ba, ke ma kin zama matan Annabi Nuhu. Ai in ana zagin miji, kika mata ta bari a zagi mijinta. Wata gidan da ake zagin mijinta, in an zo a ce kai mijinkin nan shagen neman mata, ya nemi wance, ya nemi wance, ya nemi wance, ya sai ka ce ta zama kaska tana bin shi duk inda zai shiga. Sharri ya nemi shi, dan akuya ne, ya je nan, ya je nan. Ba daidai ba ne. Ku mata, yadda ake bitin ɗin ƙwaƙwalwanku, wannan shine in ba ku kiyaye wannan ba, to kun dinga samun ga wata fa mata, wallahi miji zai bata kyauta, kai wata ma bashi za ta ciyo ta yi abu, amma in baki sani ba ke kishe, sai ki ɗauka mijin ne ya saya mata, amma wallahi ba mijin ba ne, bashi ta ci ta je ta yi abu, ko kuma adashe ta yi ta tara kuɗin ta zo ta yi abu. Ku koya mai 'ya'yanku irin waɗannan, in an zauna aure to ba za a dinga jin samun ba. Kishi babu laifi a yi kishi, amma matan manzan Allah su sallallahu alaihi wasallam da ake ta tallata kishin matan manzan Allah sallam, ba irin wannan kishi ba ne. Kuma su ba sa kaidi, ba sa kirsa. Nana Aisha duk da tana tare da Safiya ta gidan Yahudawa, tun lokacin da suka faɗa wannan ba ta sake faɗa ba. Kuma wata rana sai ta zo ta ce mata, ki gyara mini kaina da man zaitun, ki gyara mini shi, ka san gashi ne na Larabawa, kuma ita ne budurwa kawai a cikin matan. Sai ta ce dan gyara mini shi, ki dan tsaga mini shi ya dawo wannan bari da wannan bari. Yaya kuke yi a Yahudawa, ya kuke gyara kanku? Ita ta san inda za ta yi ta, ba wai tuka gashin za a yi ba, ita ta san abin da za ta yi ma gashin. Ta ce in kin gyara nan, kin gyara nan, ranan da manzon Allah zai zo sai ta ce gyara mini nan, gyara mini. In ta zo da shi ne za ta burge manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce su Humaira yau kuma kai Humaira akwai gayo. Ita tuni ashe Safiya ita ne mai salu, kaji original mai salu kenan. Ba daidai ba ne kina zaune da kishi ki dinga tura wajen gidanku daban, ki tura ana miki spy. Waɗansu kuma ba ku san wani abu ba, su kuma in zaga makanta tururuwa, su ƙawayen kishiyoyin wancan ne, amma sai su dinga gaba da wannan kishiyan. Su ba gayyan soɗi kawai, mai abu da kara ɗan kulli da bindiga. Kun gane irin wannan kishiyan wannan, ita wannan tana kishi da wannan. Idan kishiyan ta zo ta same su a gidan buki ko gidan mutuwa, ta ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai kishiyan nan, wannan ƙawayen kishiya fa, ba sa auren mijinta ba, ƙawaye ne na kishiya. Kuna gane Hausa na? In ta zo ta ce ita wannan kishiyan ta zo, Assalamu alaikum. To kuma asali ɗan adam an halicce shi, akwai ɗan adam, akwai talkative, akwai ɗan adam mai yana da yawan magana, akwai ɗan adam zaka gan shi very gentle, very calm, zaka gan shi baya magana da yawa, halitta ne wannan. To in aka yi sa'a kishiyan ɗayan ba irin mai yawan maganan nan ba ne, idan ta zo to 'yan kullin wannan kishiyan tana cewa assalamu alaikum, tana assalamu alaikum, kishiyan ma ita za ta amsa ba, amma ita wannan 'yar kullin sai kaga ta yi haka, ko kuma ta fara harbin iska tana zage-zage. Kun gane? Idan ta dan matsa, wannan kishiyan ta matsa, sai ta ce ai na ji ni na ga wakki kina da ƙoƙari, wai har ta zo tana assalamu alaikum, tana wani na banza da ita. Juyawa ma ne na ɗauki waya kawai ina danne danne, ina latsa waya, ina na banza, baki ga inda ne ba. Sai ta ɗaya ta ce ba ni hannu, ba ni hannu kai. Ta ce to wannan kishiyar wai sai ta riƙe ta sahiba, ta kai ki wuta ta barki wallahi. Sallama na farko tukuna inda zaki fara gane bala'i, kalman da ta faɗa, aminci ya tabbata a gare ki ya ke musulma masoya Annabi Muhammad, amincin Allah ya tabbata a gare ki, Allah yana iya baki aljannan firdausi ko jannatun na'im. Wannan shine gaisuwa da ake yi a aljanna. Na miki sallama, ta ce ba na son aljanna. Ba fasara shi kenan. Ha, yanzu misali ga assignment, ku bani amsa. Yanzu da na ce muku aminci ya tabbata a gare ku, sai na ce muku dukan ku buhun taɓon kazanku, wanne ya fi daɗi? Wanne ya fi daɗi? Aminci ya fi daɗi mana. To kishiyar nan da ta zo da ta yi sallama, wannan ita ‘yan ƙulli ƙawayen wannan kishiyar da ba su amsa ba, menene nasu? Aminci ta tambaya musu. Ko mutum baya son ka yi ce maka aminci, wallahi bari ku ji wani abu. Ko mutum yana ƙin ka, yana gaba da kai, ko sai babanka ya zo, babanka ya ji babanka ya mutu, wallahi sai ya ce maka Allah ya ji kan babanka da mamanka, wallahi sai ka ji zuciyarka ya sanyi. Amma menene, waɗansu kishiyoyin suna da ɗan ƙoƙari, za su yi ƙoƙari sun ji wa'azi, za su haɗa kai. Wata daga gefe ta ce la nan, sai ta ƙarya kuma take ƙirƙirowa. Akwai shaidanu a cikin mata wanda sun ƙware wajen shaidana. In kin ga irin wannan canja kawa, wannan su ne kawan da ake canja, in baki canja ba wuta zaki tafi wallahi.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Allah ya ce in an gaishe ku, ku mai da gaisuwan sama da inda aka gaishe ku, ko kuma ku yi shi daidai yadda aka yi muku. Ga yadda fashin bakin yake. In mutum ya zo ya same ki, in mace ta zo ta same ki, yar uwarki ko kishiyarki ko wata musulma ko wata baiwar Allah, ko kin santa ko baki santa ba, ta zo ta ce miki assalamu alaikum. In kina so, kaga ta ce assalamu alaikum, kun ga ɗaya ta faɗa ko? To in kika zo za ki ƙara, saboda in ta ce assalamu alaikum, ko kin amsa ko baki amsa ba, tana da lada 10. Idan kika zo amsawa kika ce wa alaikumus salam, ai amsa kin amsa ɗaya ko, kin ga kina da lada 10. Ƙarawa sai ki ce wa alaikumus salam wa rahmatullah, kina da lada 20. Wa rahmatullahi wa barakatuhu, kina da lada 30. Shine Allah ya ce to in kun zo nan ma za ku samu lada. Kishiya da kishiya, ko ƙawa da ƙawa, ko kuma a'a ‘yan kulli mai abu da kara, ɗan kulli da bindiga. Mai abu ya ɗan riƙe kara yana ɗan cewa kaza, ɗan kulli kuma ya zo shi ya ce shi zai ya fi faɗan ma, ya ta fi kishiyan ma bala'i. Tana na ɗaya ba gidan ku ɗaya ba, na biyu ba cefenen ku ɗaya ba, na uku ba dangin iya ba, na huɗu ba dangin baba ba. Ga wannan wanda Allah ya ce su zauna su yi zaman aminci, kuma Allah ne ya ce a yi aure kai huɗu, lasisi ne.
فانكحوا.
Tsaya a rama kai, karkaje na huɗu, matanka biyu ne. Kamar an raman da yake da mata huɗu shine zai ja irin wannan aya. Kuma ku mata, menene zai ɗaga muku hankali? Ku ai ba ku san wani abu ba. Ko namiji ya zalunce ku, ku mishi biyayya, ku kun gama. Yanzu don mutum ya miki abin da ba kyau sai kirama da sharri.
Kuma belle namijin nan bai san hawa bai san sauka ba, shi ya fita ya tafi. Wata kishiyan ma tana zaune, halittanta ne ita, bata saba surutu, bata saba shiga mutane ba. To amma daga nan sai a ce shagen girman kai, girman kai tsiya, girman kai. Ai da na kalle ta na basar da ita. Wata ma sai ta ce ai da na kalle ta na yi sama da ita, na yi ƙasa da ita, sai na watsar da ita. Har da wani watsar da ita. Ba daidai ba, ba daidai ba ne wannan. In a zaman aure, ban san ko zan samu lokacin irga ba. Ga abu guda huɗu ko guda biyar ko guda bakwai, amma bari in irga uku sai in tsaya. Duk matan da take da kishiya ta yi ƙoƙari ta kiyaye sauraron me aka yi ma wancan, to ta raubauta, ta tsira. Duk matan da take da kishiya ta daina tura 'yan gulma. Akwai wanda ƙarfi da yaji za ta yi maƙwabtaka, za ta yi ƙawa da wancan inda kishiyan take don ta dinga ba ta labari. Haka kawai za ta buga waya, ga kishiyan ba ta buga waya ta gaishe ta ba, amma sai ta buga waya ma wancan don ta ba ta labari. Kiran kullum da safe sai ta ji labari, belle ranar girkin mai gidan yana anguwan can. Kiran, wallahi na buga ne an gaishe ki. Sai ta ce, "A kai, wallahi na gode sahiba, na gode sahiba. Yaya kuke? Yaya ayyuka? Ya wancan tana zuwa ta dan gaishe ki?" Haka nan na gan shi ya zo a firgice, mai gidan ku ba, na gan shi a firgice ya zo. To in an faɗa haka, me kuma ya faru? Ai na ji tana ta zagin shi, tana ta faɗa, suna ta faɗa. Ita kuma sai ta ji daɗi ranar. In ta tashi, in mai gidan ya zo, in za ta gaya mishi, sai ta ce ba za ta faɗa wai wancan ne ta faɗa ba, kun gane? Sai ta ce ai kishiyar nan, wato matarsa kenan, ai matan ne wai take hira da wata, wata tana hira wai ni kam kuna faɗa da matanka ne? Sai ce ina na ji, menene ya faru? To za ta samu magana na gaske guda ɗaya wanda na gaskiya abin da ya taɓa faruwa, don ba wanda zai zauna da matan shi bai taɓa faɗa ba ko ba haka ba ne? To sai ta samu magana na gaskiya, sai ta ce rannan ka ce kaza, wai abu kaza, abu kaza. Kaga ta faɗi ƙwaya ɗaya na gaskiya, sauran duk ƙarya za ta shirya. Sai ta ce to ni dai haka na ji, wallahi haka ake ta labarin, ko gaskiya ne ko wani oho, ko kuka jiyo, ni dai haka na ji ake cewa ta ci ƙwallon ka, ta zazzage ka, ta yi maka kaza kaza, menene, ta ce maka sake ta kaza kaza, ta ce wahala take yi, ai kaza kaza. In ta ɗan ji labarin cewa matan ta taba bashi aron kuɗi, sai ta ɗauko ƙarya duk ta saka, ta ce ai ranar ma da ta baka aron kuɗi duk ta babbaza ma mutane. Ni la ni a anguwa a gidan biki ma na ji ake cewa wai ka ci bashin ta baka bata kuɗi ba. Ta haɗa bala'i. Sai ka je yana cewa ba damuwa, ba damuwa, na ci bashin ta amma zan mayar mata da kuɗin ta yau yau ɗin nan, yau yau zan mayar mata da kuɗi. Yana mai da kuɗin nan sai ya canja fuska. Ita wancan kuma sabon shiga ɓarawo da sallama ba ta sani ba, Allah sarki, baiwar Allah. Shikenan tana zuwa sai ga abinci ta kawo, sai ce ta ce la na buɗe abincin nan baka ci abincin ba. To an ƙi ci, sai me? Girki kamar an wanke kai zai rama shi ma. Girki kamar an wanke ke, baki san menene wannan ba. Abin da zaki sai ki ce la, sai ki wayance. Haka ake yi ma miji, sai ki wayance, sai ki ce la mai gida ai bari kam kai haƙuri. In yi bala'i yayi bala'i, ki ci aba ni dai kai miji na ne, ba abin da na iya, aljannan ka na ƙarƙashin kafan na, wallahi daga kafan ka sai na ka daga min na shiga aljanna. Daga ki kama shi da wasa, ya ce ki bari da Allah zan yi shot da ke fa. Ha to ko kai shot da ni ma ai aljannan dai kaga ka daga na shiga. Ki yi wasa ki basar. To in ya je wancan ba za ta iya irin wannan wasan ba, wancan ba za ta iya. Ai da wannan ne a addinin musulunci, bari ku ji wani abu, bari faɗa wani formula guda ɗaya. Da wannan ne a addinin musulunci aka ce idan kana da mata uku ko biyu, kar ka je gab da mangariba ka je ɗaya gidan ka je ka kwanta da ita kwanciyar aure, ɗayan ba girkinta ba, saboda idan ka je ka kwanta da ita kwanciyar aure za ta gajiyar da kai. To in ka zo nan ba za ka yi komai ba. Wannan da discipline, horon da za a yi ta yi da ita, ko tana jin wato tana ƙaunar mijinta, shi kuma ba ruwansa saboda ta gaji. Shi yasa Allah ya ce wato laifi ne da malaman fuqahu da musulunci Suka faɗa cewa in ranar girkin wancan ne, tsaya ka biya ma wancan buƙata, wancan tsaya ka biya ma wancan buƙata, kowanne ka biya. Kuma ba kowanne rana ba ne ake zuwa a yi kwanciyar aure. Don haka addinin Musulunci, to da wannan ana iya samun mata da irin wannan kirsa. Kana shigowa, in ta ga dama ta sa roba jeans, ba ranar girkinta ba. Ku bari sai mun zo walima za mu yi bayani. Allah ya muku albarka, Allah ya samu gama da duniya lafiya.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alamin.